Abubuwa da yawa na ci gaba da faruwa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, musamman ma akan canjin shekar ɗan wasa Araujo zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Idan za ku iya tunawa, a jiya mun kawo muku rahoto wanda yake nuna cewa ɗan wasan na ƙoƙarin tashi daga Barcelona domin komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, inda wasu majiyoyi suka tabbatar da cewa ɗan wasan tuni ya cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, kamar yadda rahoton Republica ya rawaito, inda rahoton ya ce Barcelona da Juventus sun cimma yarjejeniya akan canjin shekarar ɗan wasa Ronald Araujo. Ƙungiyar ta ƙasar Italiya tuni ta cimma yarjejeniya da ɗan wasan kuma an gama shirya komai. Sati mai zuwa zai tafi birnin Turin domin kammala gwajin lafiyar shi. Inda a cikin jerin gwanon rahotannin da ake ta samu game da wannan balahira ta canjin shekar ta Araujo wanda ya zo wa magoya baya a wani yanayi na bazata, Mundo Deportivo ta rawaito cewar Araujo ya sanar da abokan wasan shi na Barca cewar tabbas yana tunanin tashi daga Barca a watan nan, amma idan zai tashi to zai koma Premier League ne. Ana tsaka da haka ne Giacomo Iacobellis na Tutto Mercato ya rawaito cewar Juventus tana son ɗaukar Araujo a matsayin aro, amma babu batun siyan ɗan wasan a matsayin ya koma ƙungiyar na matakin dindindin. A cikin jerin gwanon wayannan rahotanni da suke ƙara zafafa, Fernando Polo na Mundo Deportivo shi ma ya rawaito cewar Barca ba za ta amshi maganar siyar da Araujo a matsayin aro ba a watan nan na Janairu, inda rahoton na Fernando Polo ya ce Barca ba za ta ci a'a ba idan ta yi na maɗuɗan kuɗaɗe suka gabata a gabanta, tunda ɗan wasan yana da kwantaragi na shekara 1.5, wanda ashe haka ne yasa ya dinga jan ƙafa wajen sabunta kwantaraginsa. To sai dai kuma daga nata ɓangaren Mundo Deportivo ta sake sakin wani rahoto na daban wanda yake cewar hankalin Araujo ai ashe yayi matuƙar tashi ne ganin cewa ludayin Pau Cubarsi da Inago Martinez na kan dawo a yanzu, duba da ƙoƙari da suke, wanda hakan yasa suke kamshin ɗan goma, wanda yasa Araujo yake ganin ajiye su a benci zai zamto wa ɗan wasan babban ƙalubale a tunanin shi. Sai kuma rahoto da Masa ta saki game da wannan batu, inda rahoton nan Masa yake cewa Barca sun yi magana ɗaya, sun ce babu canjawa daga ita, ba wani boye-boye. Idan har Araujo zai tashi daga Barca, to dole tashin ya zama na dindindin kuma ya kasance da kuɗi masu yawan gaske. Amma kuma daga nata ɓangaren Cadena SER ta rawaito cewar a watan Fabrairu Barca fa tuni ta aike wa Araujo da tayin sabunta kwantaraginsa har sau biyu bayan ya samu wani rauni, amma duk da haka ɗan wasan bai ce uffan ba, bai mai da martani ba. Ana tsaka da haka ne ɗan wasa Araujo ya baƙanta magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona rai, duba da ana ganin shi a matsayin kyaftin kuma wanda zai zama jagora na ƙungiya, amma kuma a wannan yanayi yana ƙoƙarin barar da rawarsa ko kuma ɓata rawarsa da tsalle. 'Yan amana, wannan abu ba ƙaramin ciwon magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona rai yayi ba. Amma kuma kuna ganin idan ya tashi ya koma Juventus zai yi kyan da ake tunanin yana da shi a Barca? Duba da yawan injurinsa, shin wannan abin yana kasancewa abu ne mai kyau tashin shi, ko kuwa a'a ya yi abin da bai dace ba? Ku bayyana mana ra'ayin amana, a huta lafiya.